Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Salon So kashi na biyu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Abba da Jawahir suka kwashi kaya suka yi cikin gidan Inna. Salamu alaikum ‘yar tsohuwa, kina nan? A'a, wa nake jin magana kamar ɓera? Kai Inna, kai Inna, ga zan kaɗe ɗiyar budurwarki, ki ce mata ɓera, in ji yaya Abba. Inna ta ce ai lalle kuwa ‘yar daji ta girma, don ko yanzu ma aka yi mata aure ai zama za ta yi. Jawahir ta rufe fuskarta da hannuwanta ta ce, haba Inna, yarinya ta da ni da ko saurayin ma ba nan da shi. Inna ta ce a'a, ba kya dai kula su, ga Hafizu abokin Abba nan, duk nacin da yake yi kin ƙi kula shi. Jawahir ta ce ai ke kuma yanzu kin ga za mu ɓata. Abba ya duba agogo ya ce Inna, ni zan wuce ofis. To mai gidana, sai ka dawo, in ji Inna. Yaya Abba ya tafi, Jawahir tana cinyar Inna tana yagar cinyar gasasshiyar kaza suna ta zuba shira. A hankali aka yi sallama a ƙofar falon aka shigo ciki taƙama da isa. Jawahir sanin me shigowar ne ya hana ta amsa sallamar bare ta ɗago kai ta kalle shi. Inna ta kama washe baki, a'a yau saraki ne a gidan tsohuwa, lalle kam fatan kai aka yi. Ya yi ƙasaitaccen murmushi ya durƙusa gaban Inna ya gaishe ta. Ta ce Bature ba a ganin ka sai an cike fam ko? Ya yi ƙasaitaccen murmushi ya ce Inna, sai dai idan ba a so ganin namu ba. Ta ce wai yaushe za ka yi aure ne? Ko so kake yi kaza tuzuru? Ya ce Inna, me kike ci na baka na zuba? Kwanan nan zan kawo miki da kyakkiyar yarinya yar jami'a mai cikakken ilimin boko wayayya. Inna ta ce ba dai cikakkiya ba, sai ka kwaso min, kar ka kwaso min ƙwaila. Ya ce haba Inna, me za a yi da ƙwailar mace? Duk yarinyar da bata je jami'a ba ai bata waye ba. Namijin za ta ba namiji wahala ne wajen zama da ita, don hauka za ta yi ta yi masa. Jawahir ta san duk da ita yake wannan habaicin maganar, ita kuwa ko kallo bai ishe ta ba. Inna ta ce Jawahir, kina kallon yayanki ba za ki gaishe shi ba? Jawahir ta yamutsa fuska tare da kau da kai gefe ɗaya. Ta ce ai ban gane shi ba, shi ba ne. Maganar ta yi masa ciwo, amma da yake ba da shi ake maganar ba sai ya yi shiru yana jin su. Inna ta ce kin ci gidanku, in banda iya shege yaya za a yi ke da ɗan uwanki ki ce baki gane shi ba? Jawahir ta ce to in banda abinki Inna, ai sai kana yawan ganin mutum za ka san shi ko? Inna ta ce ba na son dogon surutu, ni dai ina horon ku da ku riƙe zumunci, don zumunci ba abin wasa ba ne. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya yanke zumunci ba shi ba rahamar Ubangiji. Jawahir ta ce Inna, ni fa ba yanke zumunci zan yi ba, gane shi ne kawai ban yi ba, to ba sai an yi min bayani ba. Ya miƙe, Inna bari na ƙarasa ofis. To Haidar, ba a abin da za ka ci a gidan tsohuwa. Ya girgiza kai tare da ya matsa fuska, Inna ba zan iya cin komai ba a nan don zuciyata tahi take yi. Ya ba Inna kuɗi ta yi masa godiya tare da sa masa albarka. Ya yi gaba. Jawahir ta miƙe ta ce wa Inna bari na raka shi bakin motarsa. Inna ta ce yawwa ko kefa, ai gwanda ku rinƙa ƙarfafa zumunci, don bi so nake, ni so nake kullum na ga kanku a haɗe. Jawahir ta same shi a harabar gidan yana ƙoƙarin buɗe motarsa ya shiga. Jawahir ta ce a dai taka a hankali, a daina jin kai da wulaƙanci, dan duniyar ba matabbaciya ba ce, wata rana a ƙarƙashin ƙasa za a saka mutum. Ya kalle ta ya yaɓuna fuska tare da zuba mata harara, ya tofar da yawu gefe ɗaya ya sa hannu ya tohe hanci, wai ɗoyi take yi. Ta yi higewarta ciki ta bar shi a wajen yana ƙoƙarin shiga motarsa. A zuciyarsa ya ce lalle yarinyar nan ba ta da kunya, amma zan yi maganinta ne. Jawahir sun zana jarabawar fita daga sakandare har sun haɗa fatin gama sakandare kenan. Duk yawancin samarin da suke kawo kansu gare ta ba ta kula kowa sai wani Faruk da jininsu ya haɗu daga mutunci suka zarce da soyayya. To suna son junansu don duk yanda Jawahir take ƙin samari da an ce Faruk zai zo kaga rawar kai da girma girin-girin yin tsararriyar kwalliya ta taron masoyi. Sannu sannu soyayya mai zurfi ta shiga zuciyarsu. Anti tana zaune a falo, Abban Haidar ya fito daga toilet ya zauna kusa da ita ya ce kin sani ne, wallahi tun satin da muka je saukar su Jawahir zuciyata ta matsu da sha'awar halayyar yarinyar nan, tana da hankali da nutsuwa.
Ga girmama na gaba da ita. Abin da ya fi bani sha'awa da ita, yadda take karatun Alƙur'ani a wajen saukar nan tasu. Ta iya fitar da harafi, ga zaƙin murya da ba wa kowanne baƙi haƙƙinsa. Ni yanzu shawarar da na yanke, zan je na samu Alhaji Ibrahim da ya tallafa ya ba wa Haidar auren Jawahir. Anti ta yi ajiyar zuciya ta ce, wallahi da hakan za ta faru da na fi kowa farin ciki. Amma abin da nake tunani Alhaji, anya kuwa hakan za ta yiwu? Ka san halin maskilancin ɗanka, kada ya ƙi a zo zumuncinmu yana ɓaci a banza. Gaskiya Alhaji, ka duba ka gani. Ya ce, karki damu Aisha, Allah ya ga niyyar mu ta ƙara danƙon zumunci ne a tsakaninmu, insha Allahu ba za a samu abin kunya ba. Ta ce, to shikenan, Allah ya taimaka, Ubangiji ya sa a yi shi a sa'a. Amin. Da magariba Abban Haidar ya nufi gidan amininsa Alhaji Ibrahim, suka karɓi junansu da murna da farin ciki. Suna sitting room ɗinsa suna yin sallar isha'i a masallacin gidan, suka dawo sitting room ɗin suka ci abinci. Daga nan Abban Haidar ya zayyana wa Alhaji Ibrahim shawarar da ya yanke na game da haɗa 'ya'yansu aure, Jawahir da Haidar. Alhaji Ibrahim ya yi dariya ya ce, amma na ji daɗi gaskiya, wannan ai shawara ce mai kyau. Allah ya tabbatar mana da alherinsa. To amin, Allah ya sa a yi da mu. Ko da Abban Haidar ya tafi, Daɗi ya shiga gida ya gaya wa momin su Jawahir komai. Ita ma addu'ar da ta yi kenan tare da sawa abin albarka. Da safe bayan sun kammala break ɗinsu, Alhaji Ibrahim ya kalli Jawahir ya ce, to Jawahir, a yau nake son shaida miki lokacin auren ki fa yayi. Zan aurar da ke don cika umarnin Allah Subhanahu wata'ala. Ta dafe ƙirji, Daɗi, shekara ta 17 fa. Ya ce, to menene? Aikin isa ko baki da saurayi ne? Ta ɓoye fuskarta a cikin hannuwanta ta ce, Daɗi, akwai Faruk, amma ce masa na yi ya dakata sai na fara zuwa jami'a tukunna na yi masa magana ya fito. Alhaji ya ce, Jawahir, ki ƙyale maganar Faruk, ki bani haƙuri kawai, don ni na riga na yi miki miji. Ta dafe ƙirji cikin kwalalo ido ta ce, na shiga uku, sai kuma kuka. Dan Allah Daɗi, ka yi haƙuri ka bar ni na auri Faruk, shi zuciyata take so. Alhaji ya girgiza kai, kada mu yi haka da ke, ki yi haƙuri ki bi umarni na ki auri mijin da na zaɓa miki. Insha Allahu ba za ki taɓa da na sani a rayuwarki ba, kin ji? Ta dafa kanta ta amsa da to Daɗi, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ta miƙe ta yi ɗakin Mami tana kuka. Mami ta ce, lafiya ke kuma kike kuka? Ke da wa? Me aka yi miki? Mami, ki taimake ni, Daɗi zai yi min auren dole. Ta kwashe komai ta gaya mata. To ke tunda ya ce ya yi miki miji, to ki yi haƙuri da Faruk ɗin mana. Jawahir ta kuma fashewa da kuka, don Allah Mami, ki taimaka min ya bar ni na auri Faruk. Mami ta ce, kin ga kawai haƙura, ki haƙura, ki zaɓi, ki bi zaɓin mahaifinki, ni ba ruwana, ina zaman lafiya, ba za ki jawo min tashin hankali ba. Ki bari zan yi nafila da addu'o'i, zan miki istihara don neman zaɓin Ubangiji, amma ba na so ki tayar da hankalinki don komai muƙaddari ne daga Allah. Kin ji? Ki share hawayenki kar ya gane har yanzu kuka kike yi. Ta ce, to mami. Ta miƙe ta nufi ɗakinta. A gidan Haidar kuwa Alhaji ya gama gaya wa antiyan da suka yi da yayanta. Anti ta ce, ni ma na san yaya zai amince, ni dai tsoro na yaron nan, ka san jin kansa, kar a yi auren ya zo yana wulaƙanta min ya. Alhaji ya ce, kirawo min shi mu ji da bakinsa. Ta ɗaga waya ta danna lambobinsa ta yi ringing ya fi sau nawa kafin a ɗaga, sai can ya ɗaga. Hello, wallahi ban san ke bace sai da na kalli wayar sai na ga lambar ki. Lafiya anti? Lafiya ƙalau, ka zo falo, abbanka yana son magana da kai yanzu. To anti, ga nan zuwa. Suka ajiye kan wayar. Ya yi sallama tare da tura ƙofar ya shiga. Bayan sun amsa masa ya zauna gaban abban shi akan kafet. Abba, gani. Ya ce, yawwa Haidar, na kirawo ka ne dama dan na ji ko ka tsayar da matar da zaka aura. Haidar ya ce, wallahi abba, ni ba ni da lokacin kallon matan ma, bare na ga wacce ta yi min. Alhaji ya ce, ni kuwa kaga ina da lokacin kallon su don har na samo maka matar da zaka aura, dan na san za ta yi maka. Yar uwarka ce Jawahir. A firgice ɗaga kai ya kalli anti, ya ga karatunta ma take yi, ya juya ya kalli abbansa ya ce, Abba, Jawahir fa kace? Haba abba, me zan yi da wannan ƙwalar yarinyar? Yarinyar ƙarama zan aura? Haba, yar da ko kilewa ba ta yi ba, kwanan nan fa ta gama sakandare. Alhaji ya ɗaga masa hannu tare da tsawa, kai, ba ma son zancen banza, ni ita na zaɓa maka kuma ita nake so ka aura, ta zamo uwar 'ya'yanka. Kada ya maraice kamar zai yi kuka, wallahi abba, jini na bai haɗu da yarinyar nan ba, ba ta da kunya, shi yasa ma na tsane ta. Anti ta zaburo ta rufe shi da faɗa.
'Yar tawa kake cewa marar kunya? Ka tsane ta, to bari ka ji. Na gaya maka ko kana so ko baka so, aure babu fashi, mun yi niyyar haɗa ku kuma sai mun yi. In ya so ranar da aka kai ta ɗakin ka, ka yanka ta gunduwa gunduwa ka kawo mana namanta. Wannan shine maganin ƙiyayyar marar kunya wanda bai san mutunci ba. Abba ya dakatar da ita. To faɗan ya isa haka, na san bai daidai ba, amma ki yi haƙuri. Ya kalli Haidar, ka tayi ka tafi, amma ka sani Jawahir ita ce zaɓin mu, ba gudu ba ja da baya. Sai ka je ka yi tunanin abin da ka ga ya fi dacewa da rayuwarka. Haidar ya taso cikin baƙin ciki, zuciyarsa tana ƙuna. Ya yi ɗakinsa yana magana a zuciyarsa, yana zagaye falon nasa, magana har ta fito fili. Haka kawai a rasa yarinyar da za a ce na aura sai wannan figaggiyar yarinyar 'yar ƙarama, yarinyar da muka yi renonta. Me zan ji a jikin wannan ƙwailar yarinyar da ƙyar ma in ta fara ƙirgar dangi? Haba, ai an cuce ni. Yanda nake ji da kaina nake so na auri ƙatuwar mace wanda ta gama jami'a mai hankali, wanda za ta fuskanci halina ta bi ni inda nake so mu zauna lafiya. Yaushe za a haɗa ni da wannan faratun yarinyar da bata fi ta tsaya min iya ciki ba? Gaskiya a canza shawara, don in har yarinyar ta yarda ta aure ne sai ta gane kuranta. Da Alhaji Ibrahim ya gaya wa Inna shawarar da suka yanke na haɗa Haidar da Jawahir aure, Inna ta yi murna, ta yi godiya ga Allah, ta sawa abin albarka, burinta zai cika kenan na haɗe kan zuri'arta. Bayan Alhaji ya dawo yana cikin iyalinsa suna hira, ya kalli Jawahir ya ce mata, Jawahir, dan uwanki fa na zaɓa miki wanda zaki aura, wato Haidar. Cikin fargaba da tayin hankali ta wuntsido daga kan kujerar da take zaune, ta durƙushe a gaban uban tana kuka, ta riƙe ƙafafuwansa tana roƙon shi, dan Allah Daddy, ka yi min rai, ka yi haƙuri, kada ka aura min yaya Haidar. Wallahi baya so na, baya ƙaunata, ba na hiri da shi. Daddy, kada ya je ya shaƙe ni na mutu. Daddy, ku yi asarata. Ba abin da zai faru, Jawahir yana son ki, ba zai yi miki komai ba. Ki yi biyayya a gare mu, insha Allah za ki ga kyan abin kin ji. Ta ɗaga kai ta miƙe ta yi ɗakinta tana kuka mai ban tausayi ga mai sauraro. Momi ta kalle ta ce, don Allah ka haƙura da auren nan tunda yarinyar ba ta so, kuma yanzu an daina yayin auren dole. Ya yi saurin ɗaga mata hannu, dakata don Allah, ba na so ki ari halin da ba naki ba ki sa a kanki. Komai da kika sani muƙaddari ne daga Allah. Yanda nake son Jawahir ba zan taɓa cutar da ita ba ko na kai ta inda za ta cutu ba. Ki sani duk wani uba an fi so ya zaɓar wa 'yarsa miji na gari. Ki yi la'akari da shekarun Jawahir 17 fa, to a ina ta ga hankalin da tunanin da za ta iya zaɓa kanta miji na gari? Ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓinsa. Mami ta ce, shikenan Alhaji, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Cikin lokaci ƙanƙani an kawo kuɗi har an sa ranar aure wata 2 kacal. Hankalin Jawahir ya ƙara tashi, duk ta fige ta rame, ba ta da aiki komai da ya wuce kuka kullum. Ita ta kasa zuwa ta gaya dadinta a fasa auren nan, don ita ba yanda za a yi dadinta ya gaya mata magana ta tsaya ta ja in ja in ja da shi. Don haka yamma tana yi a surare ta yi gidan Inna a gigice ta shiga. Kowa ya kalle ta ya san tana cikin tayin hankali. Inna ta tare ta cikin tsoro da tayin hankali tare da cewa, ke ko yarinyar nan me ya same ki haka kika yi irin wannan ramar haka? Jawahir ta saki wani tsumammen kuka, hankalin Inna ya ƙara jagulewa, tana tunanin ko wani ne ba shi da lafiya ko mutuwa aka yi musu. Ganin yadda Inna ta ruɗe ne yasa ta yi yin shiru, amma idanuwanta bai daina zubar da hawayen ba. Inna ta ce, Jawahir, me yake faruwa ne? Ki gaya min waye ya mutu. Jawahir ta ce, don Allah Inna, ki hana Daddy ya haɗa aurenmu da yaya Haidar. Wallahi Inna ba ma son junanmu ko kaɗan ni da shi, halinmu bai zo ɗaya ba, irin rayuwar kowanne daban. Ko an yi auren ba daɗin zama da juna za mu ji ba. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ƙarihin wannan labari daga bakin Bashir Abdulaziz naku a har kullum. Nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.